وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نوته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نوته منها، وسنجزي الشاكرين.
Ƙarshen me wannan?
Kusan kwana akan wannan je kansa.
Ina muka kusan kwana, kana ta tafiya ƙarshen kusan kwana.
Abin da zan fasa kwanan
Ina za mu Ilimi ne?
yanci ɗin nan
Ina gaji ne?
eh lallaba ta.
To a lallaba.
Allah ya saka ma da alheri. Dan kashi.
To,
Assalamu alaikum.
to wama kana li nafsin, ko?
Na'am.
Bai kamata ba gare an ta muta, ko ƙwarai ba za ta yi a ce ta mutu ba illa bi iznillahi, sai da izinin Ubangiji. Kitaban mu'ajjalan, ai littafi ne ko kwa lokaci ne mu'ajjalan, abun ajiyewa zuwa lokacinsa. Wa man yurid sawaba duniya, wanda ya nufin wato ainihin samun sakamakon duniya, nutihi minha, ma bashi daga ainihin amfanin duniya. Wa man yurid sawabal akhirah, wanda kuma da aikinsa da yake yi lahira yake so, nutihi minha, ma bashi sakamakon lahira. Wa sanajzi shakirina, da sannu za mu saka wa bayinmu masu godiya na.
وكأين من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا، والله يحب الصابرين.
Da yawa daga annabawa, annabin da aka kashe mutane da yawa ma'ahu tare da shi, amma ragowar ma wahanu, ba su ainihin wulaƙanta ba ko ba su ji tsoro ba saboda abin da ya same su fi sabilillah a cikin tafarkin Ubangiji. Wa ma za'uhu, ba su raunana ba a biran su sake komawa su yi yaƙi. Wa mastakanu, ba su kankantar da kai ga abokan gaba ba, sun ce mun bi ku. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri akan bala'i, ma'ana Allah yana taimakon su kuma yana ba su sakayya wacce take mai kyau.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Ba wani abu suka faɗa ba ko magana su ba ta kasance ba bayan sun tabbata akan yaƙi, illa an ƙalu, sai dai suka ce rabbana ighfir lana dhunubana, Ubangijinmu ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana, da ainihin wato zarcewanmu, fi amrina, a cikin al'amarinmu, wato yi zanen bi annama asabahum da su'in, to shine wa israfana, da ɓarnanmu, wa sabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu da lazimta akan yaƙi, ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai. To.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Allah ya ba su wato ainihin tsawabar duniya, sakamakon duniya shine suka ci nasara kuma suka samu ganima kuma suka samu kyakkyawan ambato, sannan kuma ya ba su kyakkyawan sakamakon lahira shine aljanna.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka bi waɗanda suka kafirta, to samai da ku ku ci da ka ala aqabikum, za ku ci da ka, wato shine za ku koma kafirci bayan kun yi imani. Fatan qalibu, ku juya, khasirina, Kuna makaskanta a duniya da kaskancin kafirci, makaskanta a lahira da shiga wuta. Na'am.
بل الله موليكم وهو خير الناصرين.
Kada ku yi haka, Allahu maulakum, Ubangiji shine mataimakinku, ku nemi taimako da ainihin wato taimakawarsa. Wa huwa khairun nasirin, Allah shine biyayyen masu taimakawa, ku bi shi a cikin abin da yake gaya muku. Na'am.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأويهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Da sannu za mu jefa arru'uba, firgici, fi qulubil ladina kafaru, a cikin zuciyar waɗanda suka kafirta, bima ashraku billah, saboda shirkar da suka yi a cikin bautar Ubangiji, suka hada da bautar waninsa, ma lam yunazzil bihi sultana, abin da bai saukar da wata hujja ba wato bihi da shi. Wa ma'awaihumun nar, makoma ta wuta, wa bi'sa maswa zalimin, wato ainihin tir da makomar azzalimai.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أريكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Hakika Allah ta'ala ya gaskata muku wa'adahu, alkawarinsa, istahussunahum, yayin da kuke kashe su, bi iznihi, da ikonsa, hatta idza fashiltum, har lokacin da kuka ji tsoro, kuka gudu ko kuka yi rauni, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya ko kuka yi musu a cikin al'amarin Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa asaitum, kuka sa Ubangiji, wa asaitum, kuka sabu Ubangiji, min ba'di ma arakum, bayan Allah ya gana muku koko ya nuna muku ma tuhibbuna, abinda kuke so na samun cin nasara. Minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai masu biɗar duniya, shine ganima suke so kurin, shi yasa suke yaƙi. Daga cikin ku kuma akwai masu zan lahira, shine suke tabbata ba sa gudu. Allah ya yi haka ne wato a sun masarafakum, sannan Allah ya juyar da ku anhum, abulansu, shine kuka gudu, ba dan komai ba ne, yabtaliyakum, dan ya jarrabe ku, ya bayyanar da mai tsarkin zuciya daga waninsa. Walaƙad afa ankum, hakika Allah ya yafe muku abin da kuka tsururuta na gudu ko kuwa na karyewar yaƙi. Wallahu zu fadlin, Allah ma'abocin falala ne, alal mu'minina, ga ainihin muminai, shine ya musu afuwa bayan sun yi laifi.
تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Ga ku muminai, bayan abin da Allah ta'ala ya bayyana muku, duk da haka tuhibbunahum, kuna son su, wala yuhibbunakum, su ko ba sa son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, kuna yin imani da littafi dukkaninsa, su ko ba haka suke ba. Wa idza laqukum, idan suka gamu da ku, qalu amanna, sai kaji sun ce mun ba da gaskiya. Wa idza khalau, amma idan suka kadaita ya zama sai su ya su, addu alaikumul anamila, sai su riƙa zancen ku suna cizar muku yatsa. Qul mutu bi ghayzikum, ce ne ku mutu da fushinku.
Inna Allaha alimun bi zati sudur, Allah masani ne da abin da yake cikin zukata.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Idan wata hasana, kyakkyawan ni'ima ko ganima ko yalwa ko wadata ta same ku, to ta su'uhum, sai ta munana musu domin ne sai su yi bakin ciki, dan me wannan zai same ku. Amma idan wata mummuna ta same ku, kamar karewar yaƙin ku, ko aka jefe ku da fari ko yunwa, to shikenan yafrahu biha, wato sai su yi farin ciki da wannan abin da ya same ku. Wannan ku shine hakikan maki. Idan abin bakin ciki ya same ka, yayi dariya. Idan abin bakin ciki ya same ka, ya zumbur baki. Shine hakikan maki.
Ranka baya so.
Ransa baya so. Wa in tasbiru wa tattaku, idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, to la yadurrukum kaiduhum shay'a, wato kaidin su ko kuma makircin su ba zai cuce ku da komai ba. Wani ya yada alƙur'ani irin mai karamar hajman nan da hoton masallaci a jiki, wanda yake da rufin nan wanda ake zugewa, an cewa an same shi a hanyar gandu. Idan wanda ya yada alƙur'ani ya ji, to ya zo ya faɗi sifarsa, sai mu ba shi kayansa. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. نعم.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Tuna yayin da ka fita min ahlika, daga wajen iyalinka, wato a Madina, daga ɗakin Asayida Aisha, tubawwi'ul mu'minina, kana saukar da muminai maƙa'ida, matsayai, lil qitali, na yaƙi, wato wani tsaya wuri kaza, wani tsaya wuri kaza, wani tsaya wuri kaza. To wallahu, Ubangiji, sami'un, mai ji ne ga faɗe-faɗen ku, alimun, kuma masani ne bi niyyatikum, da niyoyinku. Na.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Yayin da ɗa'ifatani, jama'u guda biyu, su ne Banu Salamata daga Hazrajawa da ainihin wato Banu Harisata su kuma daga Ausu, waɗanda suke su ne janahul jaish, wato gefen nan, gefen dama da gefen hagu, nan Banu Salama, nan Banu Harisa, suka yi nufin wato su fashal, su fita daga cikin rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake faɗa a nan, wato ainihin ya ce yayin da jama'a guda biyu daga cikinku suka yi nufin an tafshala, su fice ko kuma su gudu, wallahu waliyuhuma, Allah shine mataimakinsu, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ya wajaba muminai su dogara ba ga waninsa ba. Na'am.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Hakika Ubangiji ya taimaka muku bi Badrin, a yaƙin da aka yi a Badar, wuri ne wanda yake tsakanin Makka da Madina, wanda yake bin hanyar Madina da ya san Badar. Wa antum, ku, azillatun, kuna raunana, fattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, La'allakum, ko cewa ko tashkuruna, kwa godewa ni'imar taimakon da ya yi muku. Na.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Yayin da kake gaya wa muminai, kake musu alkawarin cewa alan yakfiyakum, bai ishe ku ba ne ku yi murna, ayyamiddakum rabbukum, cewa Ubangijinku zai taimaka muku da rinduna bi 3000 minal mala'ika, da ainihin wato 3000 na mala'ika, munzili na waɗanda za su sauko daga sama. To.
بل إن تصبروا وتتقوا وياتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
To, bale ai ya ishe ku kuma in tasbiru, idan kuka yi haƙuri akan gamuwa da abokan gaba, kuka ji tsoron Ubangiji a cikin saɓawa, wa yatukum, kuma ainihin mushrikai su zo muku, min faurihim, da gaggawa su faɗa muku, haza, idan hakan ta samu, to yumdidkum rabbukum bi 5000, Allah zai taimaka muku da rinduna yawanta ya kai wato 5000, minal mala'ikati, na daga mala'iku, musawwimi na waɗanda suke wato saye da kayan yaƙi, shine taswim. To, a lokacin da Allah ya nufin zai halakar da Samudawa, ai mala'ika Jibril ya tura kun ya ce musu tsawa, tsawa kurin, yi tsawa, ya farma musu tsawa, dukkanin suka bushe. To, haka nan lokacin da ya nufin halakar da Adawa, ƙasar birni, ai abin nan, mutanen Annabi Lut, birni takwas ne a cikin Sudum, ƙasar su kenan Sudum, kamar ka ce Najeriya. To akwai birane guda takwas. Mala'ika Jibril ya shata su haka biranen daga duniya, ya tumɓuke ƙasa takwas, ya juya ta yi kifa ta haka. To, amma nan gashi an ce Allah ya turo musu mala'ika 3000, a wannan kuma an ce 5000. To mala'ika 5000 ga ɗaya fa ya halakar da ƙasa, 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 ƙasa har takwas. Ɗaya kuma ya je ya halakar da wata ƙasa wacce take ikilimi ne guda, tsawa kurin ya yi suka halake. To me yasa aka turo mala'iku haka da yawa? Ta'aziman bi sharafi Muhammadin, saboda a girmama annabi Muhammad, a ce mala'iku sun shiga cikin runduna tasa sun yi yaƙi kamar yadda mutane. In ba da haka ba Allah sai ce mala'ika ɗaya ma ya tafi ya halaka mutane. Saboda darajar manzon Allah.
وما لهم
Wata ƙasa wacce take ikilimi ne guda, tsawa kurin yayi suka halake. To me yasa aka turo mala'iku haka da yawa? Ta'aziman bi sharafi Muhammadin, saboda a girmama annabi Muhammad, a ce mala'iku sun shiga cikin runduna tasa sun yi yaƙi kamar yadda mutane suke yaƙi. In ba da haka ba Allah sai ce mala'ika ɗaya ma ya tafi ya halaka mutane. Saboda darajar manzon Allah.
الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Wannan imdadi shine aiko muku da rundunar mala'iku. Allah bai sanya shi ba sai dan ya zama abun farin ciki gare ku da cewa nasara tana tare da ku. Walitatma'inna qulubukum bih, saboda zuciyarku ta kwanta da wannan taimakon. Wa man nasru, taimako ba inda yake illa min indillah, sai daga Ubangiji al-azizi, mabuwayi ko marinjayi, Alhakimi, wanda yake mai hikima a cikin duk abin da yake yi. Na.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Saboda Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya yanke wani gefen waɗansu jama'a na waɗanda suka kafirta, a yanke wani gefen kafirai a halakar da su, don a halakar da su, aw yakbitahum, ko kuma ya karya su, wato bil hazimati, da gudu ko kuma da bakin ciki, bayan kalibu su juya ka'ibina, suna taɓaɓɓu, ba su samu komai ba daga abin da suka yi nufi. Na.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
To Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya da za mu fassara ta yanzu, yayin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka ce ya yi nufi a ranar Uhudu ya yi wa kafirai addu'a. Waɗansu kuma suka ce ya ce, yaya mutanen da suka jefi fuskar annabinsu za su samu kuɓuta? To annabawan Allah daga zarar inda suka yi wani abu, yanzu nan Allah sai saukar da aya a kansu, ko ya aiko mala'ika Jibrilu, kamar yadda Annabi Yusuf a yayin da yake kurkuku ya ce da ɗaya daga cikin mutanen da suka fita, in ka je ka tuna wa sarki ka ce ina nan dai a kurkuku. Yana rufe bakinsa sai ga mala'ika Jibrilu a cikin kurkuku. Yace Allah ne ya aiko ne, ce in tambaye ka, lokacin da ‘yan uwanka suka fita da kai suna dukanka suka jefa ka cikin wato ainihin rijiya, wa ya tsamo ka? Ya ce Allah. Ya ce kuma ya ce in tambaye ka, lokacin da Zulaiha ta nemi ta ƙasƙantar da kai ka saɓa Allah kuma ka ƙasƙanta a wurin mutane, wa ya tserar da kai? Ce Allah. Ya ce to Allah ya ce in tambaye ka, yanzu kuma ka manta da shi kake ce a tunawa maka? Ne sai ya ta kuka. To haka Allah yake wa annabawa saboda daraja ta su. A nan da ma'aiki ya niyya zai yi wa kafirai addu'a, ko kuma ya ce yaya mutanen da suka yi wa fuskar annabinsu rauni, yaya za su kuɓuta? Iyaka abin da ma'aiki ya faɗa kenan. Amma Allah sai ya ce da shi laisa laka min al'amri shay'un, al'amari ba a hannunka yake ba. Saboda me? Saboda girman darajar annabawa da sun yi wani abu wanda yake saɓanin wato tawalibinsu da ƙanƙan da kansu, yanzu nan sai Allah ya dawo da su. Amma mu ga muna wai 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 kai malami an bata maka, mu za a yi wa hakan, mu za a yi wa haka, bashi to bashi me kake da shi, me kake da shi, me ka isa? Ba ka isa komai ba, ba abin da ka isa. Da za ka bar wa Allah abin sai ka zama wani abu. Amma kul ka koma kanka ka ce kai ne wani abu, shi kenan ka ba da kanka, ka ba da kanka. Amma in ka koma wurin Allah, to in taimakon nema Allah sai ya taimake ka, in wani ne ya kaskanta ka Allah sai ya mayar masa da raddi. Amma in ka ɗau kanka ka ce kai kai ne, saboda wai hususan idan kana hangen wai kana da wani kusaci tsakaninka da Allah, shikenan Allah sai rabu da kai, ba abin da za ka samu. Shi yasa kake ganin wato ainihin yawancin abubuwa ba sa tafiya daidai. Mu za a yi wa hakan mashi to ba shi ne an bashi, in an bashi sai mu. To ba haka ba ne. In kai haƙuri to a nan kake da girma a wurin Allah da ba za ka tafi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a nan kake da girma wurin Allah da ba za ka tafi ba. Amma in kace, na sha gaya muku zancen limamin Gwarzo, Allah ya sa akwai mutanen Gwarzo a nan. Man Sa'ad wanda ya mutu, uban na yanzu, uban na yanzu yana zaune a makaranta ana karatu, sai ɗansa wani wanda yake so sai ta yana kuka, jini ya rufe shi.
Sai ce kai Umar sunansa, sai ce kai Umar me wannan? Sai ce a'a ai wane ne muka yi faɗa da ya tasa ta zage ni da na rama na ta mare ni na mare ta, sai ya ɗauko sanda ya fasa mun kai. Sai ce to shikenan shiga gida a wanke maka. Bai ƙara magana ba. Ba a shekara ba sai shi wanda ya dake yaron sai kisan kai aka kama shi. Wallahi ma Jazai.
Sakamakon wannan.
To wannan shine abin da bayan Allah suke yi. Amma kada mu dinga hangen cewa mu kaza ne, mu kaza ne, ba haka ba ne, Allah ba ruwansa. To mu je mana. To mu je.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Al'amari ba a gare ka yake ba, wato ainihin al'amari a hannun Allah yake. Ko dai Allah ya karɓi tubansu shine ya yi musu dace su shiga cikin musulunci. Mutum kwa duk abin da ya yi idan dai ya musulunta a wannan lokaci, ballantana ma a ce ya musulunta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shikenan. Kamar yadda Wahashiyu ya yi, Wahashi wanda ya kashe wato ainihin Hamza babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga baya musulunta. Kamar ita kanta Hindu din da ta sa aka ciro hanta ta sa, aka tsaga kirjinsa aka ciro hanta ta saboda haushi, ta sa bakinta ta gatsa hanta, ita ma ta musulunta. Ita ma ta
Saurara idan an tashi sai a buɗe shi.
Menene?
Ko suna tare da
Ba yanzu muna karatu yanzu. Eh to. Muna karatu ana zance. Je ma. To shine ya ce ko ya musu azaba ko ya karɓi tubansu, fa innahum zalimun, su dai azzalimai ne. To mu je.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai na Allah ne, yana gafartawa wanda ya so ya gafartawa, Allah ka gafarta mana. Yana azabtar da wanda ya so ya azabtar, Allah ka kiyaye mu. Wallahu Ubangiji ghafurun mai yawan gafara ne, rahimun mai yawan jin kai ne ga bayinsa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ci riba adafan mudha'afa, ninkin ba ninkin, wa kada ku ci, wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji a cikin ya hana ku na cewa ku bar riba, la'allakum tuflihuna, ko cewa ku kwa samu babban rabo.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Na'am.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Ku ji tsoron annara wuta wacce aka tanada ga kafirai, wacce za a yi musu azaba da ita, wato an tanade ta gare su kamar yadda aka tanade ta wato ga ainihin masu sabo. Ku bi Allah, ku bi manzansa, watakila ko cewa ku turhamuna, a yi muku rahama. Na'am.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Ku yi gaggawa zuwa neman gafara daga Ubangijinku, shine ku tuba kuma ku yi aikin da'a. Hakanan kuma ku yi gaggawa zuwa neman aljanna wacce arduha faɗinta ya kai as-samawati wal ard, wato kamar faɗin sammai da ƙasai, wato ai ka ardihima, tankar misalin faɗinsu ne. Law wasalat ihdahuma bil ukhra, da za a ce a haɗa sama da ƙasa a faɗaɗa su, to faɗin aljanna ya kai kamar haka. Wa iddat an tanade ta lil muttaqina, ga masu jin tsoron Ubangiji. Na'am.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين
Baka san masu jin tsoron Allah ba, to ga irin sifofinsu. Su ne waɗannan da suke ciyarwa a cikin biyar Allah ta'ala maɗaukakin sarki a cikin halin ɓoye ko a cikin halin sauƙi da halin tsanani, wato a sannan suke ciyarwa. Wannan sifa ce ta bayan Allah masu jin tsoronsa. Wal kazimin al ghaiza, da masu ɓoye fushi idan sun yi fushi, wato su iya danne shi ba tare da fushin ya sa su sun yi yunƙuri sun aikata wata aika-aika ba. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son wato waɗanda suke masu kyakkyawan aiki ko masu kyautaye, ma'ana yana ba su sakayya mai kyau. Na.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Bayan Allah masu jin tsoronsa ga irin sufofinsu, su ne waɗanda idan suka aikata fahishatan, wani mummunan aiki kamar zina, au zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kansu da sababin yin aikin wani zunubi, to in suka yi hakan zakarullah, sai sukan tuna da Allah a cikin zuciya ta su, ko kuma sukan tuna da girman Allah cewa sun cuci kansu sun saɓe shi. Wastaghfaru li dhunubihim, sukan nemi gafarar zunubinsu. Wa man yaghfiru dhunuba, wane ne yake gafarta zunubi illa Allah? Ma'ana ba wani wanda yake gafarta zunubi sai Allah. Kuma ya ce idan sun yi, lam yusirru ala ma fa'alu, ba sa ci gaba da aikata aikin zunubin, wa hum ya'lamuna, alhali su sun san wannan abin da suke aikatawa zunubi ne. Ma'ana idan sun yi zunubin ma, to ba wucewa suke kuma su je su yi ta yi ba, a'a, sai zuciya ta su ta yi kuna, sai su yi nadama, dan mene kaza, wani ma har ya kuka, wani yana da na sani, ya dinga da na sani. To waɗannan su ne muminai. Shi yasa ma'aiki ce man sarrat wa hasanatuhu wa asa'atu sayyi'atuhu fa huwa mu'minun. Wanda idan yayi aikin kirki yake jin daɗi, in kuma ya sabo yake jin bakin ciki, to wannan alamar imani ce. Amma wanda zuciyar ta riga ta rufe, bai kula ba, sai ta sabansa, baya ma tunanin cewa sabo yake yi. Allah kiyashe mu. To.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Na'am. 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 To waɗannan sakamakon su gafara Allah da za su samu daga Ubangijinsu, da kuma aljannatai wacce tajri min tahtiha al-anhar, da koramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta, halin kasancewarsu halidina fiha, madawwama zama a cikin waɗannan aljannatan. Wani ima ajrul amilin, Allah ya ce ma dalla da sakamakon aikin masu aikin kirki. Allah ka samu a cikin su.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Hakika ta farko sun wuce wato gabaninku, wato addinai iri-iri ko al'ummu iri-iri. Fasiru fil ardi, ku yi tafiya a ban ƙasa, fanzuru, ku duba ku gani, kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya aƙibar masu ƙaryata ayoyin Allah ta zamo. Halakarwa ce. Sun ƙaryata ayoyin Allah, sun ƙaryata manzanni, Allah ya halakar da su. To shikenan.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Wannan Alƙur'ani bayani ne ga dukkanin mutane, kuma shiriya ce ga dukkanin mutane, wa'azi ne lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah. Na'am.
ولا تهنوا ولا تهزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Kada ku raunana ya ku muminai a buran yaƙin kafirai saboda abin da ya same ku na kisa ko kwarauni, kada ku raunana, kada kuma ku yi baƙin ciki akan abin da ba ku same shi ba na ganima. Wa antumul a'launa, ku ne wato ainihin maɗaukaka dangane da ainihin wannan yaƙi, wato bil galabati alaihim, cewa za ku samu rinjaye a kansu, in kuntum muminina, idan dai kun zama ku muminai ne haƙƙan gaskiya ne, to shikenan ku ne za ku yi nasara.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Idan ƙarhun wato wahala ta same ku a yaƙin Uhudu, to ai faqad massal qauma qarhum mithlu, wato ainihin wahala ta samu mutanen wato kafiran kwatankwacin wannan abin da ya same ku a Uhudu. Wato ku kun ci nasara a Badar, ƙurhu ya sa wahala ta samu kafirai, kafirai sun kawo muku hari sun ci nasara a Uhudu, sun samu yadda suke so. Saboda haka Allah ya ce to idan yanzu da aka yaƙin Uhudu wahala ta same ku, ku tuna ai lokacin da aka yaƙin Badar wahala ta samu kafirai. Wa tilkal ayyam, Ubangiji ce haka waɗannan kwanaki suke na duniya, nudawiluha, muna jujjuya ta bainan nasu tsakanin mutane. Idan waɗannan suka ci nasara yau, gobe ba su za su ci nasara ba. Wal ya'lam Allahu allazina amanu, saboda Allah ya bayyana waɗanda suka yi imani, idan an musu rauni yau gobe su koma, ba za su ce a kenan ba, a'a sai su koma. Haka haka yawancin wato ainihin musulmi suka yi, da yawancin waɗanda aka yi musu rauni a Badar ɗin ma da su aka yi yaƙin Uhud. Wa yattakhidha minkum shuhada, saboda Allah ya riki masu mutuwar shahada daga cikin ku, domin mutuwar shahada wata daraja ce wacce Allah ke so ya nuna maɗaukakanta ko kuma manya-manyan mutane a cikin ta ranar kiyama. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya taimakawa waɗanda suke azzalimai. Na.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Dan Allah ta'ala ya tsarkake waɗanda suka yi imani daga zunubansu sababin abin da ya same su. Wayan haka Allah ya halakar da alkafiri na kafirai, saboda haka abin ya zama haka.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Ko kuna zaton za ku shiga aljanna ne, Allah bai jarrabe ku, wato ya bayyana masu ƙarfin zuciya da ƙarfin imani ba, za ku shiga aljanna. Walan ma ya alamin lahu allazina jahadu, Allah bai bayyana masu yaƙi ba minkun daga cikinku, ko kuma masu gaskiyar imani daga cikinku. Wa ya alama, wato ainihin ya san kuma waɗanda suke asabiri na masu haƙuri. Ai sai an jarraba, haka kurin za a zo a yi jere a ce na a zaɓi wannan, a zaɓi wannan, a zaɓi wannan. A'a, sai an buga, an ga mai haƙuri, an ga mai jimiri, an ga mai ƙarfin imani, to shi kenan. A haka ne za a yi zaɓe, ba sai an yi jarraba an ci jarrabawar ba. To.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Hakika kun kasance kuna burin mutuwa min ƙaule da can tun gabanin ba ku gamu da mutuwar ba, to yanzu fa kun ga mutuwar kuru-kuru, wa antum tanzuruna, kuna kallo da idanunku. Dan mutum yana kallo za a sare kan dan uwansa ya faɗi, ko kuma a kirɓa masa mashi a ƙirji a sare sannan ya faɗi da kan doki. To.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر وسيجزي الله الشاكرين.
Muhammadu alaihi salatu wassalam ba wani ba ne daban illa rasulun, sai manzo ne wanda ya zo daga Allah, Allah ne ya aiko shi. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni da dama sun wuce gabaninsa. Wato ainihin afa in mata, yanzu idan aka ce ya gushe kamar yadda manzanni suka gushe, gushe wannan ta zama ta mutuwa, ko kuma aka yi yaƙi sannan aka ce an shahadantar da manzan Allah, an sare shi ya yi shahada, to wannan sai ya sa in qalabtum ala aqabikum, wato sai ku koma cikin kafirci kenan. Wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda duk ya koma ya ci daka, shine ya koma yana musulmi ya koma kafirci, to falan yadurra Allah shay'a, ba zai cuci Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirin, da sannan Allah ta'ala zai sakawa mutane masu ainihin godiya.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نوته منها ومن يرد ثواب الآخرة نوته منها وسنجزي الشاكرين.
Ƙarshen me wannan?
Mun kusan kwana akan wannan. Je kansa.
Ina muka kusan kwana, kana ta tafiya ƙarshen kusan kwana.
Abin da zan fasa.
Ina za mu
Gashi nan. Gashi nan.
Izini ne?
Yanci ina rubuci.
Rubuci.
Eh.
Ina gaji.
To, lallaba ta.
Lallaba.
Allah ya saka ma da alheri.
Wa ma kana li nafsin, bai kamata ba gare an ta muta, ko ƙwarai ba za ta yi a ce ta mutu ba illa bi iznillahi, sai da izinin Ubangiji.
Na'am.
Kitaban mu'ajjala, ai littafi ne ko kwa lokaci ne mu'ajjalan, abun ajiyewa zuwa lokacinsa. Wa man yurid sawaba duniya, wanda ya nufin wato ainihin samun sakamakon duniya, nutihi minha, ma bashi daga ainihin amfanin duniya. Wa man yurid sawabal akhirah, wanda kuma da aikinsa da yake yi lahira yake so, nutihi minha, ma bashi sakamakon lahira. Wa sanajzi shakirina, da sannu za mu saka wa bayinmu masu godiya. Na.
وكأين من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Da yawa daga annabawa, annabin da aka kashe mutane da yawa ma'ahu tare da shi, amma ragowar ma wahanu, ba su ainihin wulaƙanta ba ko ba su ji tsoro ba saboda abin da ya same su fi sabilillah a cikin tafarkin Ubangiji. Wa ma da'uhu, ba su raunana ba a biran su sake komawa su yaƙi. Wa mastakanu, ba su kankantar da kai ga abokan gaba ba, sun ce mun bi ku. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri akan bala'i, ma'ana Allah yana taimakon su kuma yana ba su sakayya wacce take mai kyau.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Ba wani abu suka faɗa ba ko magana su ba ta kasance ba bayan sun tabbata akan yaƙi, illa an ƙalu, sai dai suka ce rabbana ighfir lana dhunubana, Ubangijinmu ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana, da ainihin wato zarcewanmu, fi amrina, a cikin al'amarinmu, wato yi zanen bi annama asabahum da su'i, to shine wa israfana, da ɓarnanmu. Wa sabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu da lazimta akan yaƙi.
Ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai. To.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Allah ya ba su wato ainihin thawabar duniya, sakamakon duniya shine suka ci nasara kuma suka samu ganima kuma suka samu kyakkyawan ambato, sannan kuma ya ba su kyakkyawan sakamakon lahira shine aljanna.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka bi waɗanda suka kafirta, to samai da ku ku ci da ka ala aqabikum, za ku ci da ka, wato shine za ku koma kafirci bayan kun yi imani. Fatan qalibu, ku juya, khasirina, kuna makaskanta a duniya da kaskancin kafirci, makaskanta a lahira da shiga wuta. Na'am.
بل الله موليكم وهو خير الناصرين.
Kada ku yi haka, Allahu maulakum, Ubangiji shine mataimakinku, ku nemi taimako da ainihin wato taimakawarsa. Wa huwa khairun nasirin, Allah shine biyayyen masu taimakawa, ku bi shi a cikin abin da yake gaya muku. Na'am.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأويهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Da sannu za mu jefa arru'uba, firgici, fi qulubil ladina kafaru, a cikin zuciyar waɗanda suka kafirta, bima ashraku billah, saboda shirkar da suka yi a cikin bautar Ubangiji, suka hada da bautar waninsa, ma lam yunazzil bihi sultana, abin da bai saukar da wata hujja ba wato bihi da shi. Wa ma'awaihumun nar, makoma ta wuta, wa bi'sa maswa zalimin, wato ainihin tir da makomar azzalimai.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أريكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Hakika Allah ta'ala ya gaskata muku wa'adahu, alkawarinsa, istahussunahum, yayin da kuke kashe su, bi iznihi, da ikonsa, hatta idza fashiltum, har lokacin da kuka ji tsoro kuka gudu ko kuka yi rauni, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya ko kuka yi musu a cikin al'amarin Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa asaitum, kuka saɓi Ubangiji, wa asaitum, kuka saɓi Ubangiji, min ba'di ma arakum, bayan Allah ya gana muku ko ya nuna muku ma tuhibbuna, abinda kuke so na samun cin nasara. Minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai masu biɗar duniya, shine ganima suke so kurin, shi yasa suke yaƙi. Daga cikin ku kuma akwai masu zan lahira, shine suke tabbata ba sa gudu. Allah ya yi haka ne wato sun masarafakum, sannan Allah ya juyar da ku anhum, abulansu, shine kuka gudu, ba dan komai ba, liyabtaliyakum, dan ya jarrabe ku, ya bayyanar da mai tsarkin zuciya daga waninsa. Walaqad afa ankum, hakika Allah ya yafe muku abin da kuka tsururuta na gudu ko kuwa na karyewar yaƙi. Wallahu zu fadlin, Allah ma'abocin falala ne, alal mu'minina, ga ainihin muminai, shine ya musu afuwa bayan sun yi laifi.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخريكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Ku tuna yayin da tus'iduna kuke yin nisa, kuke nisa da Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuna masu juyawa a biran yaƙi, kuna masu gudu. Wala talwuna ala ahadin, ba kwa waye ku ga wani ɗaya. Wannan alhali manzo ya duku yana kiran ku fi kum a cikin jama'ar ku, wato kiran jama'ar ku su dawo kada su gudu. Wannan ya afku ne a ranar da aka yi yaƙin Uhudu. An ce daga cikin sahabbai waɗanda ba su gudu ba ba su da yawa, amma da dama daga cikin gudu saboda ganin yadda yaƙi ya tsanani. To, war rasul ya dukum, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana kiran ku fi ukhrakum a cikin taron ku, fa asabakum gamman, saboda haka Allah ta'ala ya ainihin saka muku da wani bakin ciki ko kwarbanyar bakin ciki, bi gammin da wani bakin ciki, likai la tahzanu ala ma fatakum, dan kada ku yi bakin ciki akan abin da ya tsere muku na ganima, amma sai ku yi bakin ciki da cewa gashi kun yi abin da Allah ta'ala ya ainihin zarge ku akai. Hakanan kuma dan kada ku yi farin ciki ai bakin ciki da abin da ya same ku na kisa. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani ne da dukkanin abin da kuke aikatawa, to ainihin ikhlasi ko kuma na tsoro ko kuma na taraddadi. An ce daga cikin waɗanda ba su gudu ba akwai sayyidina Abubakar ibn Abi Quhafa, sannan akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Aliyu, akwai sayyidina Sa'adu ibn Abi Waqqas, akwai Talha ibn Ubaidillah. Waɗannan an ce suna daga cikin waɗanda ba su gudu ba daga cikin almuhajiri. Shauran waɗanda ba su gudu ba duk mutanen Madina ne, amma mutanen Makka muhajirai waɗannan su ne ba su gudu ba. To waɗanda kuma suka dawo da sauri, wato bayan annabi ya kira Abbas babban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To mu je. To.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشي طائفة منكم وطائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Sannan bayan wannan ta same ku, Allah ya saukar gare ku min ba'dil gammi amana. Allah ya saukar muku da amana bayan bakin cikin da ya same ku, shine nu'asan, gyangyaɗi da Allah ya ɗora wa yawancin mutanen da suke cikin ku, yakshi wato yaksha yana rufe ɗa'ifatan minkum, waɗansu jama'a daga cikin ku, wato jama'ar muminai ba munafukai ba, domin munafukai ba su gyangyaɗi ba, amma duk mumini galibin wannan ranar ta sa shi ya gyangyaɗi. To wa ta'ifatun, amma wata jama'ar ta munafukai, kad ahammatuhum anfusuhum, abin da yake cikin zuciyarsu ya hana su wannan gyangyaɗin ya ɗauke ko kuma.
Abin da yake cikin zuciyarsu ya dame su, wato ainihin da zato da suke ya zunnuna billahi gairar haq, suna zaton taimakon Allah, ko suna zace-zace da taimakon Ubangiji, zato wanda yake na gaskiya ba, zato na jahilai. Wato kaga wannan ba zato ne to min shay'in wani abu. Qul ce ne da su innal amra kulluhu lillah, al'amari dukkaninsa yana wajen Ubangiji. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna koyewa a cikin zuciyarsu abin da ba za su iya bayyana maka ba, domin idan suka kafircin da yake cikin zuciyarsu ma'aiki sai sa a kashe su ko kuma sahabbai su kashe su. To ga abin da suke cewa, yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, ai da muna da wata alfarma ko da Allah zai taimake mu, ai ba za a kashe mu ba, karkashe yawancin mu, domin a wannan rana mutum 70 aka kashe daga cikin sahabbai. Ba za a kashe mu ba, da muna da wani abu ko muna da wata alfarma, ai ba za a kashe mu ba, ma qutilna hahuna, ba za a karma nan ba. Qul law kuntum fi buyutikum, ce ne da su da kuna cikin gidaddajinku, labaraza allazina kutiba alaihimul qatlu, da waɗanda Allah ya kaddara mutuwa sai sun bar gidaddajin nasu sun fito sun zo nan ɗin kuma an kashe su, sai sun bari sun zo ila mabadihim, ya zuwa makwantansu, wato wurin da za su faɗi inda za a kashe su. Waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, wannan Allah ya ɗora muku shine dan ainihin ya jarrabi abin da yake cikin zuciyarku na al-ikhlas, tsarkin zuciya, da kuma ainihin annifa, ko kuma dan Allah ya bambanta tsakanin mukhlisina da munafiqina, dan ya bambanta tsakanin masu imani na gaskiya da waɗanda suke ba su imani na gaskiya ba ne. Waliyumahhisa, saboda Allah ya rairaye ma fi qulubikum, abin da yake cikin zuciyarku. Bawan Allah komai tsananin abin da ya same zai manta da Allah ba, ba kuma zai yi wa Allah kalmar da take ba ta ladabi ba. Amma wanda yake ba bawan Allah ba, munafiki ko zindiki ko kafiri, idan wani abu ya same shi yanzu nan zai iya bakinsa. Saboda haka wanda wani abu zai same su na bakin ciki sai farat sai wata mummunan kalma, to alamar munafikai ne, imaninsu ba imani ne na gaskiya ba. Yawa walimahisa, saboda Allah ya rairaya ma fi qulubikum, abin da yake cikin zuciyarku, ya mayyaze tsakanin masu imani na gaskiya da masu imani na ƙarya na rashin gaskiya. Wallahu alimun, Allah masani ne bi zati sudur, da duk abin da yake cikin zuciyar. Na'am.